Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka fara a farkon shirin namu, idan ba manta, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, wanda muke ci gaba da tattaunawa game da tarihin Annabi Salih alaihi salatu a tamu taslim, a inda malam yake zakulo mana fa'idoji da darussa masu matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum don mu yi koyi da su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
Na'am.
Idan ba ku manta ba, malam ya fara bayani akan wata gaba mai matuƙar muhimmanci, muka ɗan numfasa muka dawo. Malam Umar,
Na'am.
mutanen Annabi Salih sun tabbatar da shi mutumin kirki ne tun gabanin ya zo musu da abin da ya zo musu da shi.
Na'am. Na'am.
Bayan ya so musu da shi, suka ga ya zo musu da abin da ba su yi tsammani ba.
Na'am.
Bai kore shi zama mutumin kirki ba.
Mutumin kirki ba.
Har ila yau sun gamsu cewa mutumin kirki ne, amma dai sun fahimci matsala ya samu, wato asiri aka yi mai.
Na'am.
Wani haske za mu iya haskakuwa da shi a cikin daidai wannan gaba game da ta'afirin tarbiyya tsakanin mai ba da tarbiyya da wanda ake so ya shi tarbiyya?
Na'am.
Misali, tsakanin malami da ɗalibi, ko kuma tsakanin uba da ɗansa, ko kuma uwa da ainihin isa, ko kuma shugaba am, shugaban ƙasa ko gwamna ko kwamishina ko kuma oga a ofis, yana son a daina cin hanci, alhali yana cin hanci.
Na'am. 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 Haka ne. Yana cin hanci.
Yana son a daina makara, alhali yana makara.
Haka halali yana.
Ban san wani irin haske za ka haskako mana ba.
To wannan shine ake cewa tufka da warwara.
Na'am.
Abin da ya sa ya zama tufka da warwara saboda ya kasance yana yin abin da yake yin kishiyarsa.
Na'am.
Dan idan maganar mutum ya saba wa aikinsa, to a wannan lokacin maganarsa ba za ta yi tasiri ba.
Na'am. Na'am.
Aikinsa shi ya fi yin tasiri.
Na'am.
A duk lokacin da aka samu magana sai aka samu aiki, to za ka samu maganar ba ta da tasiri irin aikin.
Na'am. Allahu akbar.
Aikin nan dai shine mai yin tasiri. Misali akan haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka hana shi, kafiran Makka suka hana shi shiga garin Makka, sai ya shiga yake cewa matarsa, yake ce mata, menene yake damun mutane kam?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na umarce su da su yi aski su abin nan su haƙura da tafiya, su warware umarar nan.
Su warware umara.
Sai ta ce abin da za a yi shine kirawan zami ka je ya maka aski a gabansu.
Wato sun ɗauko harama zuwa su je umara, sai aka hana su shiga garin Makka.
Za su je umara. Na'am.
Sai annabi ya ce to su warware haramar niyyar su ta umara su yi ta sai sahabbai suka ki.
Eh, tunda yanzu kafiran Makka sun hana su shiga Makka. Eh, kaga saboda me suka ce wannan ai babban abu ne.
Na'am.
Babban abu ne. Allahu alam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne ya masa umarni da yayi haka? Allahu alamu. Amma dai bari mu gani. Sai suka tsaya suna zaman jira. Jiran nan da suke fa ba wai na taurin kai ba ne, suna jira ne wani aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ko wani hukunci da zai sake ɗauka bayan wannan lokacin.
Na'am.
Sai ta bashi dabara, saboda aiki ya fi tasiri akan magana.
Magana. Allahu akbar.
Sai ta ce je ya kira wanzami. Haka nan ne kuma ana yin aski, bai ce yanzu kun ga na yi aski, a bai bukatan wannan.
Kawai sai kowa kama yi.
Sai kowa ya kama yin aski.
Allahu akbar.
Don haka aiki shine abin alfi'il ablagu min alqawl.
Na'am.
Yanayin yanda yake isa zuwa ga rai zaka samu ya fi magana. In magana ne mutum zai iya yin magana, zai iya yin kaza, har watakila ma a garin magana ya yi kuka, amma zai je ya aiki saɓanin haka.
Allah.
Sai ka ga aikin nasa shine aka fi kula da shi.
Allah ka tsare.
In ma kushewa ne za ga ana kushe shi da aikinsa ne.
Ƙwarai.
Galibi duk wanda za ga an kushe ba za a kushe shi da aikin waninsa ba.
A aikin shi ne ƙwarai.
Yawwa, aikinsa ne za a kushe shi da shi. To haka nan mutumin da yake so ya zama abin koyi ya kasance mai amana a cikinsu, ya ce inni lakum rasulun amin.
Ƙwarai gaske.
Haka nan kuma sun ce qad kunta fina marjuwan qabla hadha.
Na'am.
Dan haka mutum ya zama ya sifantu da kyawawan sifofi a matsayinsa na mai tarbiyya, a matsayinsa na mai zuwa ofis. In ƙarfe 8 za a zo ofis, ya zama ƙarfe 8 ɗin nan yana ofis. In ƙarfe 2 za a tashi, ya zama ƙarfe 2 nan ya tashi. Amma ya zo ofis ƙarfe 10, ya tashi ƙarfe 12, kuma yana so wani ya zo ƙarfe 8.
Kuma yana son wani ya zo ƙarfe 8. Zai yi.
Kaga bai yi adalci ba, kuma abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma zai sa duk abin da mutanen da suke bayansa za su yi su ma ba daidai ba ne.
Wannan haka yake gaskiya.
Wannan shine.
Kuma algatu malam, akwai wani abu da na fahimta game da yara.
Na'am.
So da yawa zaka ga uwa wacce ta kasance mai kula da tarbiyya, musamman abin da ya shafi sallah.
Na'am.
Idan mace ta tashi za ta yi sallah, idan tana da ɗan ƙarami da ya ga uwar shi ta ɗauko hijabi ta sa, shi ma sai ga ya rarumo hijabi ya sa.
Eh.
Saboda shi aikinta Ya fi ta'asiri akan magana.
Akan magana, ko da ba wani lokacin ko da namiji ne.
Eh, namijin ma.
Eh, namiji.
Sai kaga ya ɗauko hijabi ya sa saboda ya ga mahaifiyar shi ta sa.
Ya saka. Sosai.
Na'am.
Ko ya ce wa yaransa maza ku je masallaci, amma shi kuma yana kwance yana bacci.
Ba za su je ba.
Kaga ba za su je ba.
Gaskiya.
Sai sun fita sai su laɓe a wani wuri su ta ƙwallon su.
Allah ka tsare mu.
Ko kuma ma su ki fitan ma gaba ɗaya, su samu wani wuri a gidan su laɓe. Saboda me? Saboda shi ma bai je masallacin ba, ballantana ma ya gansu. Amma da yana zuwa masallaci, to tabbas 'ya'yansa za su zama mutanen kirki.
Na'am. Allahu
Don haka ya kamata uba ya yi ƙoƙarin zama mutumin kirki dan ganin 'ya'yansa su zama mutanen kirki.
Allahu
Kar ya ji haushin kasancewan 'ya'yansa ba mutanen kirki ba. Wani lokacin idan ya zama 'ya'yansa ba mutanen kirki ba, to ya zauna ya yi tunani me yake yi wa Allah mai na mummunan abu.
Wanda ya ta'asiri.
Wani abu mummuna yake yi wanda yaran nan suka gani, ko kuma wani abu ne mummuna yi a baya wanda ya tasiri a rayuwar 'ya'yansa a yau.
To. Allahu.
Duk wannan zai iya yiwa.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ba mu sa'a.
Amin. To malam, idan muka fahimci wannan kissa ta Annabi Saleh daidai wannan gabar, wato za mu fahimci a ce ashe shugabanni da malamai da iyaye su ne al'umma.
Na'am. Na'am.
Idan malamai suka zama na kirki, zai zama mabiya su ma sun zama na kirki.
Na'am. Ƙwarai. Mutanen kirki.
Idan iyaye suka zama na kirki, sai ya zama 'ya'ya sun zama na kirki.
Sun zama na kirki.
Idan shugabanni suka zama na kirki, sai ya zama talakawa.
Talakawa sun zama na kirki.
Allahu akbar, Allahu
Wannan shine kaga na an yi maganan mala'u.
Eh, kwaran gaske.
Kuma Allah madaukin sarki ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira.
Amma na mutu fa fasau tadmira. Na'am.
Dan haka almutrafun ko almala ko sadatul qaum ko wujaha'ul qaum, wannan suna da matuƙar muhimmanci. Kuma wani abin da ya kamata a fahimta a wannan babin ko a wannan nuktar, ya kamata shi mai da'awa, saboda ya san muhimmancin waɗannan bayan Allah, to duk lokacin da ya je gari ya kamata waɗannan su zai fara nufa da da'awarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kwarai.
Ba wai fada da su ba.
Ba faɗa da su ba, a ya fara nufa da da'awarsa saboda shiriyansu shiriyan al'ummarsu ne.
Wannan haka yake.
Idan ya je gari, maimakon ya fara faɗa da su a mimbari ko a wani wuri ko wurin karatunsa, ya kamata ya fara zuwa, saboda su yardaddun al'ummansu ne.
Na'am. A kwaran gaske.
Idan ka ce za ka yi faɗa da su, kana faɗa ne da al'ummarsu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya sifantu da irin wannan sifa ta hikima, to nan ne da'awarsa za ta yi tasiri. Idan ya je ya samu waɗannan bayan Allah ya girmama su, su abin da suke so dama shine girmamawa, to za su sake masa kafa, za su bar shi ya yaɗa da'awarsa,
Shi ne girmama. Kaga akalla ko da ba su bi shi ba su cutar da shi ba.
ba za su cutar da shi ba. Alal akalli dai ko ba su zama 'yan ƙungiyarsa ko 'yan zuwa masu zuwa wurin karatunsa don shugulgulan da ke gabansu da gaida jama'a da sauraron kokensu, to ba za su kuma ce karatun sannan kar a daina yi ba.
Kwaran mabi masu fahimta. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Malam, bayan wannan bayani da ka fara fitar mana na bambance-bambancen kisar Annabi Salih a cikin Alkur'ani, na ka ambaci bambancin da ke cikin suratu Hud da suratu Shu'ara'i, kuma ka yi magana akan suratul Namli.
Na'am. Na'am.
Ban san akwai abin da za ka fitar mana a cikin suratul Namli ba?
Na'am. Eh, akwai abin da za mu fitar, amma ina ga yana da muhimmanci mu ɗan duba, mu sake dubawa bambancin tsakanin suratul Arafi da sauran surorin, saboda waɗansu mu fidda waɗansu abubuwa masu muhimmanci daga hasken waɗannan, daga hasken wannan annabi mai girma.
Na'am. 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 Kuma shine ma manufan shirin namu. Na'am.
Abu na farko ko abu na gaba da zan ambata shine lokacin da mutanen nan suka ce a fitar musu da aya.
Na'am. Naqatullahi kenan.
Eh, naqatullahi lakum aya. Kaga ya ce musu aya ne ko? Har muka yi maganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa ana ba su ayoyi ko mu'jizozi ko alamu na girman Ubangiji ta'ala da kadaicinsa wajen bauta.
Na'am.
To wannan yana nuna muhimmancin samar da wani abu wanda yake da za a iya gani a lokacin da mutum zai karantar da mutane.
Na'am. Ah, teaching aids kenan.
Yawwa, kamar teaching aids a turance ko abubuwan karantarwa idan za mu hausantar da su.
Eh, na'am.
Misali allo ko?
Eh, na'am.
Kaga idan allo da biro yana rubutu zai tabbata mai zai tabbata a ƙwaƙwalwa, saboda wanda ake yi yana gani yana kuma sauraron darasi.
A ƙwaƙwalwa? Wannan haka yake.
Abin da ka ji ka gani ya fi abin da ka ji kaɗai baka gan shi ba muhimmanci.
Wannan haka yake.
Ta wannan ɓangaren ne aka sa girman imani da gaibu yake da babban lada, kuma bai da wani sakamako sai aljanna.
Allahu akbar.
Ta wannan ɓangaren kaga allazina abinna yu'minuna bil ghaibi yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati, kaga shi ma gaibu ne, hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Allahu akbar. Ƙwarai. Humul muflihuna. Allahu akbar.
Da haka gaibu da abin da yana da girma. Amma in mun dawo ɓangaren karantarwa da da'awa, to ya kamata mutane su ba wannan abin muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai wani abin da ake cewa majigi.
Eh, majigi.
Yawwa, kaga da kiristoci ne suka fara yada abin nan, wanda a wannan lokacin ya yi tasiri wa jahilai da yawa.
Amfani da shi. Gaskiya ne.
Sai ba su taɓa ganin wani bidiyo ba, sai a kawo wani katon abin nan, wani katon allo ko wani abin nan a saka, sai su ga wani an ce musu Annabi Isa ne ya kaman ya sauko daga sama da sauransu.
Mm. Allo. Mm.
Su koma gida a ruɗe, a razane, su fara shakka a cikin addinin musulunci. Wasu daga cikinsu sun zama ba musulmi ba saboda tasirin abin da mutum zai gani da ido ko kuma ya ji zai ji.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Da abin da ji kawai yake yi.
Don haka wannan yana da muhimmanci, kuma ya kamata masu da'awa su kula da wannan wajen damuwa da isar da sako ta ɓangaren hanyoyin yada labarai, ta ɓangaren Facebook, ta ɓangaren gidajen TV, ta ɓangaren gidajen rediyo, don ƙoƙarin isarwa mutane saƙonni a bisa ko da abin nan hujjoji, a bisa hanyar da za ta fi fahimtar da su.
Na'am. Mm. Na'am. Wato yanzu idan na fahimci gabar da kake so ka nusar a nan, wato malami mai tarbiyya lokacin da yake so karantar da yara sallah, wato yin sallah a aikace ya fi ta'asiri akan yin bayani kawai a baki.
Na'am. Ya fi tasiri akan yin bayani.
A baki. Shi yasa sau da yawa kake ga wanda ya je aikin hajji yakan fi malami sanin aikin hajji, ko da ko shi da ya je aikin hajjin bai yi karatu ba.
Sosai.
So da yawa in kana tattaunawa da malamai, kila malami ne ya yi karatun fiƙihu, ya yi karatun hadisai game da aikin hajji, idan bai taɓa yin aikin hajji ba sai ka je wasu kurakurai yana fitowa.
Na'am. Na'am. Sosai.
Daidai lokacin da wanda ba malami ba idan ya zo yana cewa ranar jifan farko, saboda shi ya je aikin hajji, ya ga Arafa, ya je Muzdalifa, ya je, da an ce jifan farko ya san mai ake nufi kwaran gaske.
Eh. Ya je aikin hajji zai kuma gane. Ya sani.
Da haka shi ne kake son ka fitar man da su kenan.
Sosai. Shi nake so in fitar muhimmancin yin aiki a aikace lokacin karantarwa.
Na'am. Mm. Da abin da ido yake iya gani.
In mutum zai zama abin koyi, to ya zama abin koyi na wanda zai isar da mutane, zai isar wa mutane.
Mm.
Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Misali lokacin da ya zo hajjatul wada, hajjinsa da ya guda ɗaya kuma na ƙarshe, na farko kuma na ƙarshe.
Na'am. Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajjinsa ne akan raƙumarsa, yayin da ya yi sauran mutane kuma duk suna tafiya a ƙasa,
Na'am. Kaga suna hango shi.
suna ganin duk abin da yake dan su yi koyi, dan su yi koyi.
Mm. Na'am.
Kaga da a ce suna tafe da shi ne, za a ce kawai sun bi tawagar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan yayi kaza.
Mm.
Amma ina duk sahabban da suka ruwaito galibi suna ruwaito abin da sun ji ne kuma sun gani.
Ƙwaran gaske.
Ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya sumbanci kaza, ranan da ya je ya yi addu'a kaza a wuri kaza.
Ƙwaran gaske. Haka nan wajen sallah.
Wannan yana nuna muhimmancin aya, ita ce alama.
Mm.
Al'aya a nan ita ce alama wanda yake nuna muhimmancin wannan wajen da'awa.
Mm.
Kuma ya kamata mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu wajen neman musu kaset na bidiyo na koyar da su sallah, na koyar da su tarbiyya mai kyau, na koyar da su karatuttuka na malamai, tarihi, duk saboda a kaucewa sauran hanyoyin fasadi, a kaucewa sauran hanyoyin fasadi wanda sun yawaita kamar yadda ka faɗa a bayan ƙasa.
Mm. Na'am. Tarihin Imamu Malik, tarihin Imamu Ahmad. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, kai wata ishara game da da'awa ta hanyar Facebook ta wato wannan ashe wani irin makami ne mai harshe biyu kenan.
Na'am. Makami ne mai harshe biyu, kuma da duk inda aka karkatar da shi ta nan zai yi.
Eh. To.
Yawwa, in an karkatar da shi ta ɓangaren amfanarwa zai amfanar da al'umma, in an karkatar da shi ta ɓangaren. Yanzu babban misali da za a bayar shine akwai wasu daga cikin malamai da suka shiga irin waɗannan hanyoyin sadarwa suna karantar da mutane manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da'awa, suna karantar da mutane haƙuri, suna karantar da mutane sallah, zakka, azumi, tauhidi, kaɗai ta Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Za ka samu waɗanda suke bibiyar su wanda a lokacin da zai rubutu adadin mutanen da za su amfana da wannan, wani za ka samu yana da adadin mutane sama da mutum miliyan 5.
Na'am. Mutum miliyan.
Mutum miliyan 5. Kaga wannan ba a da babu shi kafin zuwan waɗannan abubuwan.
Ina, ina, ina.
A lokacin da mutum zai rubutu waɗanda za su karanta daga ɓangarori daban, daga sassa daban-daban na duniya, wani za ka ga mutum sama da mutum miliyan 5 suna karanta abin da ya kaga wannan shine abin nan gama garin fa'ida wanda za ta game wa mutane. Saboda haka dai yana da kyau ƙwarai da gaske mu kula da yawa
Wato gamammiya dai malam. Domin gama gari ai wato gamammiyar fa'ida.
gamammiyar fa'ida wacce ta game ko'ina ta ɓangaren abin da ya shafi garuruwa, ba ta takaita kawai akan ƙasa ɗaya ko ɓangare ɗaya ba.
Yauwa. Na'am. Mm. Allah ya dace da mu.
Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu amfana daga cikin wannan.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da za mu amfana ko kissar a nan a cikin suratul Araf ta yi magana amma ba ta yi magana a kansa ba, Shine faɗin Annabi Salih alaihi salatu wassalam, fastaghfiruhu thumma tubu ilai.
Na'am. Na'am.
Yace ku nemi gafarar Ubangiji ta'ala, ku nemi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan a cikin suratu Hud.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna muhimmancin istighfari.
Allahu akbar.
Muhimmancin istighfari wajen Ubangiji ta'ala ya gafarta wa mutum a cikin abin da ya aikata na laifi, ko kuma muhimmancin istighfari wajen kasancewar rahama ta sauka wa mutane.
Na'am. Na'am.
Idan muka kula da Annabi Hud, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Na'am. Mm. Innahu kana. Mm.
Amfanin me za mu samu ya Nuh idan mun yi wannan?
Ne
Yursilis sama'a alaikum midraran.
Alai. Mm.
Ko kaga Ubangiji ta'ala zai saukar muku da ruwa wanda yake mai yawa,
Na'am. Na'am.
zai saukar a gare ku. Ruwan sama zai sauka saboda mai? Saboda mutane sun yi istighfari.
Na'am. Ashe shi istighfari ba mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai aka shir'anta ma.
Ba mu kaɗai ba, kuma ba amfaninsa kawai yana takaita ne akan lahira kaɗai ba, har a duniya.
Mm. Har nan duniya.
Tunda nan an saukar da mutane da ruwa sun amfana da shi wajen shukansu, kaga a duniya ne suka amfana da wannan.
Na'am. Na'am. A ƙwaran gaske.
Don haka istighfari yana da tasiri mai yawan gaske a nan duniya, sannan kuma yana da tasiri a can lahira. Wannan kuma manhaji ne na annabawa karantar da mutane muhimmancin istighfari. Shi yasa wani ya yi rubutu akan wannan cewa muhimmancin istighfari a cikin da'awar annabawan Allah Maɗaukakin sarki, da kuma amfanin da al'ummomi za su samu idan sun lizimci istighfari.
Mm. Rubutu. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana yin istighfari a rana sama da 70, kuma duk da cewa shi annabin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Ƙwarai.
To mu sau nawa kai istighfari a yau? Shine darasin.
So nawa kai istighfari a wuni?
Dan sau nawa kai istighfari a yau shine darasin.
Mm.
Sau nawa kace astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai.
Na'am. Na'am.
Sau nawa mutum ya faɗa a wuni? Shi ba annabi ba ne, babu wani garanti a hannunsa na cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. To sau nawa ni da kai da mu duka, sau nawa yau muka yi istighfari a wuni?
Allahu.
Sannan kuma wannan istighfari yana tasiri kamar yadda na faɗa. Akwai wani bawan Allah da ake hakaito kissarsa, ake cewa yana ta istighfari, yana ta istighfari, sai Imamu Ahmad ibn Hanbal ya zo ya same shi yake cewa wani amfani ya gani na istighfari na wuri, na nan wuri wuri, tunda akwai aljanna ko na can nesa kenan.
Na'am. Eh, ƙwaran gaske shi lahira.
To a nan wuri wani amfani ya gani?
Mm.
Ya ce abin da ya gani shine ya kasance duk wani abin da ya roƙa Ubangiji ta'ala ya bashi, abu ɗaya ne yanzu ya rage, shine ya ga Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Na'am. Allahu akbar.
Shine kaɗai abin da ya rage.
Na'am.
Amfanin istighfarin da ya gani shine komai a duniya da ya roƙa Ubangiji ta'ala ya bashi, yanzu abin da ya rage shine ya ga Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Ya ga Imam Ahmad.
Kuma wanda ya tambaye shi wannan tambayar shine Imamu Ahmad.
Shi ne Imam Shi kenan sama ga Imam Ahmad a gabanka.
Ya ce to shikenan wannan ga Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Allahu akbar. To ambata Allah abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Ka gani, ambaton Allah yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Abu na gaba wanda yake da alaka da kissar wanda Ubangiji ta'ala bai ambata ba, kaga Allah madaukin sarki ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin dhalika wa'dun ghairu makdhub.
Na'am. Na'am.
Ku ci, ku dan ji daɗi a gidajenku kawai iya na kwana 3 kacal.
Na'am.
Wannan alkawari ne wanda Ubangiji ta'ala ya yi shi kuma na gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsa, babu ƙaryatawa a cikinsa.
Allahu.
Duk lokacin da mutane girman kansu yayi yawa da jabbarancinsu, to za su samu mummunan sakamako na aikin da suke aikatawa, wanda wannan tabbas ne Ubangiji ta'ala sai ya musu sakamakon ko a duniya ko a lahira. Amma galibi idan abu ya zama yana da alaka da zalunci wa juna, wane ya zalunci wane, wane ya zalunci wane, zunubi yayi yawa a tsakani, to galibi sakamako mummuna na wannan aikin yana kasancewa ne tun a duniya.
Na'am. Mm. Mm-mm.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wani abin da Ubangiji ta'ala yake ajjala masa uquba, gaggauta samar da wannan uqubar ta auku tun a nan duniya, kaman albaghi wa zulmu, zalunci, wuce iyaka, zaluntan juna ko barna a bayan ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaggauta. Mm. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Wannan abubuwa ne da suke sa Ubangiji ta'ala ya yi wa mutane. Don haka sai ya ce musu ku ji daɗi kawai iya kwana uku.
Kwana uku.
Kwana uku kawai. A tarihance suna cewa kwana na farko fiskokinsu ya fara yin yalo, kwana na biyu fiskansu ya fara ja, kwana na uku fiskansu ya baki kirin.
Na'am. Mm-mm. Shikenan.
To nan ne sai Ubangiji ta'ala kaman a nan kenan ya ƙare sa, fa akhadhatuhum rajfa fa asbahu fi darihim jathimin.
Mm.
Sai zama kamar a nan a can an gaya maka shi a dunkule, a nan kuma an ba su wasu inzari, an ba su wani lokaci, thalathata ayyam aka ce muku.
Na'am. Yan ba su ɗan lokaci. Mm. Mm.
Da aka ce mun thalathata ayyam ɗin nan, to tabbas a kowane lokaci, ba wancan zamanin ba.
Na'am.
Ubangiji ta'ala yana jiran waɗanda suke yin zalunci.
Subhanallah.
Kaga Annabi Hud haka abin ya faru.
Na'am. Kwarai ƙwarai.
A wannan ma tabbas haka ne, kuma a wannan al'ummar har abada kuma duk wanda ya zalunci, Ubangiji ta'ala sai ya bai sakamakon zaluncinsa.
Ko da an ga yana jin daɗi, yana fantamawa, yana abin da yake so.
Ko da an ga yana jin daɗi, ai Ubangiji ta'ala ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam.
Allah ka tsare mu.
Kar ya zama waɗanda suke kafirce, wanda suka kafirce hanyar Allah madaukin sarki, dan kaga suna ta jin daɗi. Kaga an yi magana a mata, wani ɗan jin daɗi ne.
Na'am.
To nan ma ya ce tamatta'u, ku ɗan ji daɗi. Kaga duk abin ɗaya ne.
Eh, ƙwaran gaske.
Ku ɗan ji daɗi, ɗan jin daɗin na duniyan ɗan kaɗan ne. Duniya idan an haɗa shi a lahira bayi da misali.
Babu misali.
Bayi da misali. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke cikin suratu Hud ba sa cikin wannan surar. Kuma tabbas Ubangiji ta'ala ya kasance yuhmil wala yumhil.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya kasance yana yin jinkiri ne amma baya mantuwa kuma baya bari. Duk abin da mutum ya yi na zalunci sai ya sami sakamakonsa, sai dai idan an yafe masa zaluncin da ya yi.
Allah ya tsare.
Daga cikin abubuwan shine akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a nan. Kaga Ubangiji ta'ala ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da Annabi Salih da wannan da suka yi imani.
Na'am.
Ko a nan ma kuma wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Ka gani me yasa? Saboda a kowane lokaci waɗanda suka yi imani kuma su daman suna tsira
Allahu. Su kuma su ma da rahma.
da rahama. Ka gani, bayan tsirar da suke yi din, ma'ana kenan duk wani fasadi da ya faru, to mutum ya yi ƙoƙari ya yi nesa da fasadi,
Ya zama yana cikin mutanen kirki.
ya zama yana cikin mutanen kirki. Dan lokacin da Ubangiji ta'ala zai yi sakamakon mummuna wa waɗanda suke yin fasadi, sai Ubangiji ta'ala ya ware shi.
Allahu.
Haka Allah maɗaukin sarki, haka sunnar Allah maɗaukin sarki take a cikin al'umma da suka gabata.
Na'am.
Haka kuma take a yanzu, haka kuma za ta kasance hatta nan gaba.
Na'am.
Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Min almuttaqin. Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana karɓa ne daga waɗanda suke jin tsoronsa.
Na'am.
Sannan kuma ya ce al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe wanda kowa yake fatan ya samu wannan yana gawa masu jin tsoron Allah maɗaukin sarki.
Masu Allah ka sa mu a cikin su.
Wannan yana daga cikin abubuwa da suke ciki. Allah maɗaukin sarki ya ba mu sa'a.
Na'am.
Ina ga duka a dunkule dai mun ambaci abubuwan da suke da alaka da kissar da kuma bambancinta da cikin surar.
Sauran sura.
Sauran surorin kawai duka maimaici ne na waɗansu ɓangarori na kissar wanda dukansu an riga an san shi, kamar misalin fitowan ita naka ɗin, ita wannan taguwar da suka nemi ta fito.
Na'am. Na'am.
Kuma a tarihanci ana cewa sun faɗi wasu sifofi na fitowar wannan taguwar, shine ta kasance mai cikin wata 10, ta yi kusan haihuwa.
Na'am. Kuma
Kuma haka Allah maɗaukin sarki ya fito musu da ita, ta kasance laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum.
Na'am.
Tana shan ruwa yau, gobe su kuma su sha, haka dai. Amma kuma sai suka kasance suna su saba Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan.
Na'am.
Na'am.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Hakikatan malam bayani ya kai bayani, kuma Malam Ahmad yana ɗaga mun hannu, yana nuna mun fa lokaci yayi, da haka dole mu dakata a nan.
Na'am.
Sai dai muna ƙara miƙa ƙoƙon baran mu, idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da ragowar numfashi, za mu dawo mu ci gaba da zaƙulo da fa'idoji a cikin wannan sura mai albarka.
Na'am.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Umar Abdullahi Sadi.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka yi ishara, lokaci ya yi mana halin nasa, za mu dakata a nan.
Na'am.
Sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da ragowar rayuwa, za mu dawo mu ci gaba da zakulo muku fa'idoji da alkhairai da yake cikin kissar wannan bawan Allah Annabi Salih alaihi salatu wa atamu taslim, da mu koyi da rayuwarsa. Da ƙarshe ina barin ku a cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.